Akwai mutumin da rikici ya haɗa shi da matar shi jama'a, ya kira ni sulhu. A wajen sulhun bayan an gama mun fita, sai yake ce min da Allah yana so, wai shi yana so ya nuna min irin yadda ya mutunta matar da yadda ya mutunta iyalanta da danginta, amma tana masa cin zarafi da wulakanci. Ni kuma bai san ina ɗaukar wani darasi ne a cikin abun ba. Ya ce dan Allah malam ka raka ni mu je ka ga gidan da na gina wa yarinyar nan, ka sha mamaki. Muka zo tiles jama'a, tiles na gidan wallahi kowanne mita ɗaya, duk mita ɗaya na tiles ɗin gidan naira 25,000 ya saye shi. Kuma sai ya saka ya fi mita 240, kusan mita 300. Ka yi 25,000 sau 350 ko sau 250. Iya kuɗin tiles ne wannan. Kuma ya faɗa min ya ce tun da ya aure ta shekarar su 5 ba sa cin shinkafar gida, sai dai shinkafar gwamnati. Kuma shinkafar gwamnati ma ba irin taka nan ta shago ba, odar ta ake masa musamman daga waje, har taliya odar ta ake a shigo masa da ita. Wai shi yana faɗa min cewa ya mutunta ta da ita da 'ya'yanta da danginta da 'yan uwanta, ita kuma tana masa wulaƙanci. Ni kuma a zuciyata abin da nake kawowa shine masallaci nawa ya gina, makaranta nawa ya gina, 'ya'yan talakawa nawa ya ɗauki nauyin suka tafi menene karatu, su waye saka ya sama wa aiki, wa ya ba wa jari daga cikin ɗaliban ilimi bayin Allah. Kuma in na faɗa ma waye ne yake wannan abun zaka yi mamaki a nan gurin wallahi. Yana daga ga marayu. So don haka ya zo shi yana ƙoƙarin ya nuna min cewa ya mutunta ta, tana wulaƙanta shi da ita da ƴan uwanta. Ni ko bai san ina mar kallon shashasha ba. Yes, ka zo ka kashe kuɗi baka samu biyan buƙatar duniyar ba, gina lahirar ka kuma baka gina ta ba. Amma ni da ke Allah ya taimake ni bana iya shiru, ba ni da haƙuri, sai na yi magana. Sai da muka zo muka shiga mota zai dawo da ni, ce to ranka ya daɗe, na ga abubuwa da kai, Allah ya albarka, Allah kuma ya saka da alheri, Allah kuma ya fitar da kai daga wannan hali da ka shiga. Amma da Allah ina so in tambaye ka, masallatai nawa ka gina da Allah a rayuwarka? Na rantse muku da Allah ko guda ɗaya bai gina ba. Ko guda ɗaya ce wallahi ko kwaɗe bai gina ba. Yace yana iya tunawa dai mutanen ƙauyensu inda aka haifi babansu sun turo mishi da takarda cewa sun fara ginin masallaci ba su ƙarasa ba, suna buƙatar ya ƙarasa musu. Yau shekara 4 da wani abu bai je ya ƙarasa musu ba. Shine kawai abin da yake iya tunawa, amma dai yayi niyya zai je ya ƙarasa. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhalu fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw kuma yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Mu ji tsoron Allah wallahi. Mun samu dukiya mu yi addini, mun samu dukiya mu yi addini. Ba a hana ka jin daɗi ba, ba a hana ka duk abin da za ka yi ba, amma ka raba kafar ka biyu, kana jin daɗi da kai da iyalanka da dukiyarka, sannan kuma kana gina musulunci. Haka sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka rayu, haka magabata suka rayu. An samu daga cikin magabata akwai malamin da zai je ya karantar da mutane kuma ya gina musu masallaci da makaranta da labirari, kuma ya ƙara barin garin ya yi gaba. Cikin malaman musulunci an samu wannan malami ne mai karantarwa, zai je ya karantar wata da watanni sai ya tabbatar ya gina ɗalibai, sai kuma ya nemo injiniya sai ya ce ku gina min masallaci a nan, ku gina min makaranta a nan, ya sayi fili malam, ya sa labirari ya cika su da littattafai, sai ya ɗauki ki ya ba su, ya ce to mun yi gaba, sai ya tafi wani garin kuma sai ya je ya sake kafa irin wannan. In malamin da yake da addini jama'a zai karantar kuma zai ba da kuɗi a yi addini, zai taimaki wasu, kai me yasa iya kuɗin kake da shi ba za ka iya taimakon addini ba? Wancan ya taimaki tsuntsu biyu da dutse ɗaya, kai kuma tsuntsu ɗaya ma ka kasa jefowa, kana ta reto akan abin nan reshi. Saboda haka waɗannan maganganu guda biyu suna tafiya. Mu tsaya mu bauta wa Allah, kar mu haɗa shi da kowa, sannan addinin mu ya zama ya samu gata daga gurinmu. Ga al'ummar mu dan tana cikin kunci da bakin ciki. Kullum ka zo kana magana da mabukata sai ka sha mamaki, ka sha mamaki. Yana anguwar da masu kuɗin anguwar kaɗai sun ishe su. Domin ina so ku gane, shi fa mai neman gudunmawa da taimako ba cewa ya ka azurta shi ba, ba cewa ya ka azurta shi ba, ba cewa ya ka bashi yanke talauci ba.
Amma damuwarsa ko ta wannan lokacin ne, ɗauke mara ita iya ta wannan lokacin, ka taimake shi kuma za ka ga taimakon Allah.